Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
A dai sanarwar da gwamnatin jihar Kaduna ta yi na batun hana barace-barace da kuma tallace-tallace a nan jihar Kaduna, sai gashi a makon da ya gabata gwamnatin jihar Kaduna fa ta dira a gidan a nan makarantar Shar Usman Ɗahiru Bauchi da ke Askwalaye a garin Kaduna da kwashe almajirai da misalin ƙarfe 12 na dare, a cewan malaman makarantar. To hakan ya sa muka isa wannan Askwalayen da ke garin Kaduna, makarantar Shar Usman Ɗahiru Bauchin, ga ma yanda muka ga wasu daga cikin malamai da suke ta karance-karance. Mun zanta ga wasu daga cikin shugabannin makarantar, sun bayyana abin da ya faru da su da kuma kira da suka yi da gwamnatin jihar Kaduna.
Karfe 12 daidai suka shigo, sun shigo na 12 daren yau. Kuma da suka shigo, mu mun ga an yi blocking in Rigasa Road, an yi blocking in Express Road, aka yi blocking in kuma Dahiru Bauchi Road. To da muka ga wajen Tayar Plaza, to mun ɗauka wani wo ne ake koko me ya faru, sai muka ga motoci sama da 20 da wani galli da haka sun taho, wanda ba mu san ko su waye ba. Ala dukan mutane, ala fadawa cikin gida, wanda mun san cewa gwamnatin Kaduna ba za ta yi ma ɗan Kaduna haka ba, gwamnatin Kaduna ba za ta yi wannan zaluncin haka ba. Amma ya aka yi haka? Me ya faru? Nasir yana nan ne? Baya nan? Mai girma gwamna baya nan? Ga duba wannan baiwa Allah bata da lafiya, amma kaga abin da yake faruwa yanzu yanzu nan immediately ka gani wannan hayaniya ne da ya faru yanzu. Ka duba ga yana asume take, ka dai gani ga yana yanzu ba mu san halin da wannan yarinyar take ciki ba, ba mu sani ba. A cikin wannan masifan fa da yake faruwa kenan. Ya mai girma gwamna, mu nan gidanka ne, an zaɓe ka, an san kuma kowaye kai, amma ba mu tsammanin za ka yi mana sakayya irin wannan ba. Ba mu taɓa tunanin za a yi mana wannan ba. Bayan mun gama tattara allunan mu ne da alkur'anan mu a matsayin mu na indigene wanda muke yan Kaduna State, muke nan gidan haifaffu, amma kun ga abin da ya faru. Wannan da ita da iyayenta ma yanzu ga wannan yarin ga halin take ciki, har iyayen nata ba mu san inda suke ba. Kaga wannan ya zama kamar mu ba mu taɓa ganin masifan da ya kai wannan ba, ba mu taɓa kuma tunanin za a yi haka ba. Ya kamata a yi ma 'yan Boko Haram ne, ya kamata a yi ma 'yan kidnappers ne, ya kamata a yi ma robbery ne, amma yau gashi gidan Alkur'ani ne ake ma wannan abun. Gidan da aka san cewa wanda Kaduna State ranar duniya shi an mata addu'a, Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya bada ayyukan da ake a ƙarasa shi lafiya. Muna kuma buƙatar mu ga an yi ayyuka lafiya, amma yau gidan shehu ne ake ma wannan cin mutuncin. To why?
Sun ce mu fito gaba ɗaya. Na ce to. Suna ta buga ƙofa, na kulle ƙofa, suna ta buga, suna ta buga. Na ce menene? Suka ce mu fita gaba ɗaya. Da na leko sai suka ce fitowa zan yi. Na ce yara ne ƙanana mata, ya ki daga su su fito. Na ce har da gurgwa? Suka ce eh, guragun ma suke so mu fito gaba ɗaya. Da muka fito kuma mun tsatsaya. Na ce to ku fito yara, a ɗauko yarinya, a ɗauko yarinya akan gado da aka bata. Sai suka ce to ku koma. Shine sai wata sai ta ce wai eh to ta ga kamar da mata aure a ciki, wa yaya ne? Sai ya ce eh to ku bar su. Shine inda ya yi. Amma mu gaba ɗaya da sun ce mu fito, har na fito da bena, ga ƙofa na can ma da kun gani, ga ƙofa na suka fito da ni, ni ne kaɗai a gidan. Suna da uniform baki mana, kuma akwai yan sanda ne, ba uniform na yan sanda ne da matansu. Haka suka fafuro. Tun da na ji yara na haye kwano ne, na tashi ina salati, ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shugaban Castelia na ɗaya daga cikin shugabanni na kwashe wa'annan almajirai, ya bayyana mana dalilansu da kuma inda ma za su raba wa'annan almajirai da suka kwasa.
Kuma in ka kula, akwai dokar da ta hana barace-barace a cikin garuruwa na jihar Kaduna gaba ɗaya. To da wannan kuma dokar ta su wannan gwamnoni guda 19 da Abuja, su kaga abun ya ƙara ƙarfi kenan, kuma wannan dokokin shi muke bi. To yanzu dai abun da dan da safin nan ina Hajj Camp nake gaya maka, akwai waɗansu ma wanda ba ma 'yan ƙasan nan ba, akwai ɗan Benin Republic, akwai kuma 'yan Niger. To amma shi yasa na ce maka kafin yamma ɗin nan insha Allahu za mu fito mu faɗi ko mutane nawa ne suke daga wacce jiha, don na san akwai wanda suka fito daga Niger State, akwai wanda suka fito daga Katsina, akwai wanda suka fito daga Sokoto, akwai wanda suka fito daga Kebbi a cikin wannan mutane 164 ɗin da muka kama. Kuma insha Allahu za mu sake fitowa mu gaya ma daidai kowane mutane nawa nawa ne suka fito daga wa'annan jihohin Da na faɗi maka. Na san addinin Musulunci ya ce ka je ka nemi ilimi ko da Sin ne, to amma a tabbata wanda za su je wannan ba ƙananan yara bane ba, a tabbata manya ne wanda suka mallaki hankalinsu. Amma ka turo yaro shekara 3, shekara 4, don cikin waɗanda muka kama ɗina akwai 'yan shekara 3, akwai 'yan shekara 4. To kaga abu ne mai tadar da hankali, saboda ɗan shekara 4 me zai iya makansa? Ba zai iya komi ba. Kuma daga baya a ce ya je yana bara cikin gidajen mutane, yanda ƙasar nan ta ɓaci da maganar tsaro, za ka ga waɗansunsu an yi masu abin da bai cancanta ba. So shine gwamnatocin nan 19 da kuma jihar Kaduna suka ga ya cancanta wa'annan yaran a ɗauke su a maida su wurin iyayensu, saboda su tabbata sun yi karatu gaban iyayensu.
Fatan cewa za a samu fahimtar juna a tsakanin wa'annan malamai da kuma gwamnatin jihar Kaduna. Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari.